So, salamu alaikum yan uwa, barka da dare, ko in ce barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon zan sake mana wata hanya mafi sauƙi da zaka create application wanda kowa ya riga ya sani a wannan channel ɗin namu mai albarka. Muna iya bakin ƙoƙarin wurin kawo muku sabbin abubuwa, musamman masu yawan bibiyan mu. So mukan kawo abubuwa na free, mukan kawo abubuwa na saka kuɗi. Abin da yasa muke kawo muku abubuwa shine once ka iya, once ka koya, so fa ka koya ne ma kanka, ba wani ba, tunda babu wanda zaka zo masa aiki ko ba wanda zaka yi ma wani aiki ka ya ce za ku raba wannan kuɗi. Once ka iya, wallahi za ka ga Turawa suna neman ka, suna baka ayyuka da dama, har ka ga fa gashi kuɗi za a baka amma ka ce baka da lokaci. So wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da koyaushe mu muke kasancewa busy. To mukan kawo muku ne ba wai don wani abu ko kuma don mu ƙaru da wani abu ba, a'a, mukan kawo ne don kuma Hausawa. Yawancin abubuwa za ka ga ba a yin sa da Hausa, da Turanci ake. Wasu kuma wannan ko da mutum na jin Turanci, saboda shi Bahaushe ne, Turancin baya fahimtansa sosai kamar yadda za a masa bayani da Hausa. To wannan mun sauƙaƙa ne da kuma waɗanda su dama normally ba sa jin Turanci ɗin. Za ka ga abubuwa da dama, wani ma an ce masa ana yi zai ce ƙarya ne ko kuma ya ta mamaki. To wannan hanya ce mai sauƙi wanda in dai za ka iya saurara ko ka yi bi wannan channel ɗin nawa ko kuma kana chatting, za ka iya wannan business ɗin. Ka kalla, ka sake kalla, ka kalla, ka sake kalla. Idan kuma ka san ba za ka fahimta a haka ba, za ka iya rijista da mu na school namu wanda muke yin sa online. Mu guiding ɗinka, ka zaɓi abu guda biyu, mu guiding ɗinka through a kansa, ka iya shi, ka iya shi, ka iya shi, sannan kafin mu sake hannunka ka je ka kai ma ka ƙaru. So hanya mafi sauƙi da zaka creating application da AI ita ce, idan ka zo a Chrome browser ka, za ka yi searching abin da ake cewa mene, Chat GPT ko Chat OpenAI. So gashi chatgpt.com. So in ya nuno maka haka, za ka zo ka yi searching, ka ce me, "Write me a full prompt to create a home inventory app with AI. The app can be add and subtract with quantity and quantity of items." Okay, quantity of items, let me correct this, of items and photos if possible. It will be helpful for home user to keep track of their items at home or in the refrigerator. So wannan zan yi magana ne, ko in ce zan create mana application ne da ya shafi na gida. So kai in ka tashi, dukkan na abin da zaka yi, zaka tambayi Chat GPT ko Chat OpenAI ko DeepSeek, duk zaka iya tambaya, ka rubuta shi abin da kake so ka yi application ɗin a kansa da bayani, tunda shi AI dama command ake bashi. So ba tare da bata lokaci ba, zan wuce ga karatunmu iyanin. Kada ka takure kanka ka ce wai lalle sai ka fara da abu na kuɗi. Akwai abubuwa da yawa da muke kawo muku na free wanda in mutum ya dage a kansa, ina da yakinin zai samu biyan buƙata, wanda in ka samu biyan bukatan nan, da wannan kuɗin da kake samu a intanet kuma da shi zaka ringa advancing kanka, kake samun kuɗaɗe, kuma kake amfani da wannan kuɗin kana ƙara samun wasu kuɗaɗe da shi, wanda kowa ya riga ya ga yadda na mallaki robot muke kuma trading, wanda nan ba da jimawa ba insha Allah zan yi mana bayani ko kuma zan yi funding ƙaramin kuɗi yanda na nuna muku ɗazu. So zan yi funding ƙaramin kuɗi a ciki. Bayan na yi funding ƙaramin kuɗi, zan yi trading da shi. In na yi trading da shi, shi ma za ku kalla, ba lalle sai kana da mai yawa ba. So wannan shine. Yanzu za mu shiga ga gundarin abin da ya tara mu. So baran tura wa Chat GPT mu gani. A shi na tambayi Chat GPT. So bari mu jira Chat GPT. Bari mu jira Chat GPT mu ga zai rubuta mana prompt, wato dukkanin abubuwan da wannan application ya ƙunsa, wanda yanzu zan iya yin gaming application, zan iya application na data. Bayan na application na data, zan iya application na VTU, zan iya duk kalan application da ka gani za ka iya creating ɗinsa, kuma hanya mai sauƙi. Sannan kai ka san dole in ka iya application, dole za ka samu kuɗi, saboda mutane za su ringa biyan ka a unguwa, mutane za su ringa biyan ka a gari, mutane za su ringa biyan ka wanda baka san su ba ma, za ka ga mutum ya kira ka yana so a koyar da shi.
So ko kuma yana buƙatar ka masa application, sai ka tambaye shi wani irin application yake so. Duka ka nemi jotanka, yana maka bayani, kai kuma kana mene? Kana rubutawa. Saboda dukkanin abin da zaka yi, dai ka ɗauki abin sana'a, so ka yi iya bakin ƙoƙarinka a kai wajen ganin ka yi wa mutane abin su da kyawu, kuma ka yi wa mutanen su abin da gobe za su dawo kuma su appreciating wannan aikin naka. Idan har aka ce wa baka mai da hankali akan aiki, a duk wanda ka bashi aiki ko ya baka aiki, to ba zai dawo fa gobe ba. To amma in Allah ya taimake ka, kana iya ƙoƙarinka a kai, to sai ka ga mutane suna baka aiki kuma kana samun kuɗi. To wannan shine. Yanzu bayan na yi copying wannan text da ChatGPT ya turo mana, da haka zan kai ga ina? Wani website da ake kira mene? Website ɗin da ake cewa lovable.dev. Wannan ita ce app na lovable.dev. So in ka zo lovable.dev, gashin nan kamar yadda kuka gani, za ka yi searching ɗinsa, gashin nan lovable.dev, gashi nan. Bayan ka yi searching, za ka zo ka taɓa wannan three icon ɗin. So da ina so komai in muku shi step by step ne domin ku ƙaru. So in ka zo za ka buɗe account haka, za ka taɓa nan sign up. In ka zo aka buɗe shi, bai da wahala, za ka yi continue with Google. Bayan ka yi continue with Google, sai ka zaɓi email ɗinka da kake so ka yi rijista da shi. Ni ina da emails da yawa, so don haka gashi yanzu zan yi amfani da wannan wanda nake tutorial da shi. So bayan ka buɗe, za ka ɗan jira shi. Alright, gashi account na ya riga ya buɗu. So in ka zo nan, gashi ya ce ka yi searching nan, sorry, nan gashi ya ce a yi searching, yana jiran mu mu bashi command. Ta nan ne wanda zai mana mene? Generating wannan application ɗin. Kar ku manta, dama na yi copying abin da ChatGPT ya bamu. So tunda na yi copying abin da ChatGPT ya bamu, zan wannan, sorry, na ɗan kwafo abubuwan yayi yawa ne, na kwafo da abin da bai shafe mu ba. So gashi na tambayi ChatGPT, sai ka taɓa nan wannan icon ɗin, gashin na wannan gurin haka, sai ka taɓa shi. Sorry. So in ka taɓa shi, za ka ba shi lokaci. Bari mu ba shi lokaci. Gashi yana generating, yana generating, yana generating. So kun gani, bari mai da waya na mene? Desktop site. So gashi yana spinning, mun yi pasting, kun ga yana spinning. So za mu jira shi ya gama spinning. Na riga na yi pasting abin da muka ɗauko a ChatGPT. So gashi, kar ka manta wayarka yana da kyau ya zama yana desktop site, desktop mode, saboda ya baka page ɗin yanda kake so. Idan yana Android mode ne, so zaka ga ya baka wani abu na daban. So gashi yanzu yana ta synchronizing. So kafin, bari dai mu jira. Wannan duka code ne da ya shafi application ɗin. Gashi da kansa yana ta mana generating. So bari mu jira shi ya gama coding. So in ya gama coding, za mu ga yadda abin zai. So bari mu jira shi ya kammala. After that, sai mu ga menene next. Yes, Tifro Supabase, yes. Bari mu jira shi ya gama mana coding. Ga yana ta ciro komai da komai na application ɗin da muka masa tambaya. Tunda in kun lura da nan gurin, duka bayani ne da muke ChatGPT ta cire mana, take son ya mana wannan application ɗin. Gashi yanzu yana ta cire script, yana ta coding, yana ciccire duk wasu abubuwa. Da ya gama, zai generating mana web application. So bayan mun yi amfani da wannan web application ɗin kuma, akwai yadda za mu bi mu converting web application to Android ko Mac OS application. So ina ga kamar ya gama. Yes, I think ya gama yanzu. Ma baran lura dai mu gani.
So ina ga kamar ya gama. Bari mu gani. Matsalan Android kenan. Hey. Yana ta yi. Ba na so in ringa amfani da system a wannan channel ɗin, saboda na fi so komai ku gani. Sai sa komai da ku ga nake iya bakin ƙoƙari na wajen a ganin na muku shi step by step, kuma na creating account na komai akan idonku kuma da waya. Yanzu ka lura da nan, a bai fito mana da ainihin interface na application ɗin ba. So za ka iya nan Android version ko kuma ka taɓa nan wannan waje duka wanda ka yi. Bari mu fara da wannan ɗin mu gani ga interface ɗin yadda zai nuna mana. Da shike da waya ne yana ta ba mu issues. So kun ga nawa error, the app encountered an error, please fix it. Bari mu fixing ga menene damuwa. Wannan inda system kake amfani duk ba za ka samu wannan a cikin minti 5, minti kaɗan za ka iya completing, tunda AI in ta generating maka kuma kana da good network, to an riga an wuce wurin. So don haka bari mu gani. Na sa fix it. Yes, kun ga yanzu ya riga ya generating mana mene a interface na ga dashboard ɗinmu nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine dashboard ɗina. A gashi ya riga ya mana. Kun ga yanzu ga su milk, ga wannan su apples da sauransu. So wannan fa ya riga ya mana application wanda in ina buƙatar wani abu, in akwai abin da yanzu nake so in ƙara wanda babu, in sa cucumber, in ɗan wake da ka rubuta da Hausa, za ka zo nan ne ka saka wannan add item ɗin. So in ka taɓa wannan add item ɗin, kun ga yanzu mu ga abin da kaɗai ya ka. Wow, ga nama, yau sallan ma ban ci ba. Four pieces, kun gani, chicken breast, waye waye ɗin shi, kun gani, bananas. Kun ga interface ɗin application ɗin nawa. Ga wannan shine admin dashboard ɗinka kenan. Wannan shine admin dashboard. Duk wanda ya cika zaka ga komai a cikin nan. Idan kuma kana buƙatar ka ƙara item ne, zaka zo ka nan sai ka danna add item. So kun ga in ka saka add item, zaka ƙara, zaka saka sunan abun. Maybe ya saka banana, ya sa milk, barin sa fish. Kun ga fish. So ok, yana yes, baran bashi a order no expiring date. Kun ga har da wani expiring date da ka sa na ne ta kuna ruwa. Location, za ka zaɓi location duk yadda kake so. Nan ma ka bar shi a order. Idan image ɗinka URL ne, kuma ba URL ba ne, abinda za ka iya kwafo link ɗin kayan naka sai ka saka, sai ka yi adding ɗinsa. In kuma ba haka ba, za ka iya adding item ɗinka, ka yi amfani da hoto, duk za ka iya amfani da shi a nan. In ka gama sai ka saka wannan add item ɗin. To amma ni a wannan method ɗin baran sa add item ba, tunda tutorial video ne, na gwada muku da yanda ake yi. So yanzu wannan application na riga na kammala. Tunda na riga na kammala, in ina buƙatar editing, zan iya taɓa edit a nan na ɗan editing abin da nake so, ko in taɓa wannan duka. In hoto zan canza, in ƙarawa zan yi, duka zan iya yin editing. So da zaran ka gama sai ka danna nan, sai ka danna nan publish. Gashi nan publish. So da zaran ka taɓa publish, gashi ya kawo mana wani icon. Bari mu ga, ya ce "Publish your project smart trash" waye waye. Sai ka danna publish. Nan confirmation ne. So sai ka danna mene? Publish. Wannan ko mene, kowace irin application za ka yi, za ka tambayi AI ce, za ta rubuta maka content, za ta yi coding, ta yi komai. Sai ka zo wannan a Lovable website ɗin. In ka zo wannan Lovable website, za ka yi pasting, shi kuma zai generating maka application ɗin da kansa. Sai kai ka yi some editions, some editing kawai za ka yi. So ne yana magana ne, za ka iya yin zance, aka iya connecting custom domain in kana da shi. In baka da custom domain, za ka bar shi. So Ba ruwanmu da custom domain, although ni ina da custom domain saboda ni na ɗauke shi business gaskiya. In dai ka ɗauke shi business, akwai abubuwan da dole za ka yi, kamar website naka wanda zai zama na wannan abun is legit. Ka saka website ɗinka wanda duk wanda ya hau kan wannan application ɗin, so ko yana bukata zai iya contacting ɗinka through wannan website ɗin naka. Sannan kuma in ka saka website, kamar Turawa, su sun yarda da abin da ake cewa, sun yarda da shi wannan custom domain ɗin. So da idan har abunka da custom domain, to sun fi ɗaukansa abu mai muhimmanci, kuma sun fi ɗaukan wannan abun yana da kyau da sauransu. So yanzu wannan na riga na kammala, so zai bani link ne da zan yi copy. Bari mu ga yadda application ɗinmu zai kasance. Kun gani yadda interface ɗin application ɗin da ya kasance mana. Kun gani, wannan shine interface ɗinmu. So yanzu a nan abin da zan yi, zan iya yin copying link ina. Gashi na yi copying link ina, ko kuma misali bari na yi back a nan. So za ka iya yin dukkanin abin da za ka yi shi a nan wanda mun riga mun kammala. So ga option wanda wannan kafin ka yi komai yana da kyau komai ka yi cross checking ɗinsa saboda gujewa matsala. So ka yi me ake cewa, ka yi cross checking. Ka taɓa option, yanayin da mutane in suna wannan ɗin application ɗin zai nuna musu. So wannan shine kaɗan daga cikin yadda za ka bi. To na yi copying URL, bari gwada muku yadda zan je na mai da wannan URL ɗin ya koma mene, ya koma mini application na Android ne ko application na Android ne ko kuma application na iOS, wato iPhone. Da ka zo wannan website da ake cewa Webing to App, ga interface ɗinsa nan kamar haka. So da ka zo ka get started, ko kuma da ka taɓa wannan three icon ɗin. In ka taɓa three icon ɗin nan, ga plans, ga solutions, auto, duka wannan benefit, WordPress to app, Wix to app. Kun ga wannan website to APK. So wannan duka wani ne gaskiya da yana da matukar muhimmanci. Yanzu bari yi rijista a gaban ku shi ma ku gani. So bari saka Shamsuddin Ciroma, email bari saka wannan. So bari yi creating password, bari yi inputting password saboda for the purpose of this tutorial zan yi amfani da wannan. So bari mu ga. Yes, I'm not a robot. So bayan ka gama da dukkanin abin da za ka yi, I'm not a robot, ka saka suna, email, sai ka danna register. So bayan ka danna register, shi ma is so simple. So in za ku tuna, akwai URL, wato link da muka yi copy a baya. So za ka yi pasting ɗinsa a nan. Bayan ka yi pasting ɗinsa a app name, maybe bari saka Ɗan Ciroma Home Deco, Home Deco. Yes, bari bar shi version 1, my company, package, extra da sauransu. So zan danna mene. In kana da icon, za ka iya taɓa wannan star ɗin, logo kenan. In kana da logo na application ɗin a nan, kana taɓa kansa dai directing ɗinka. Za ka zaɓi pick media ko za ka ɗauki hotonsa ne. So ni zan bar shi a haka, sai in danna next. Bayan na danna next, nan gashi an tambaye ka application ɗin na me za ka yi, na Android ne ko kuma za ka yi na Apple iOS. Wato idan feature na Android, gashi free wannan. Idan za ka yi na Apple iOS, your own dedicated white label branded mobile app, Android and iOS with all premium features and resources. Wato wannan idan $89 only. Yes, ba ma tsada, $89 ne idan zaka na wanda zaka yi misali da application ɗin da zai yi a Android ya kuma yi a me yake da suna, ya yi a Android Ya yi kuma a iPhone. So za ka biya $89. So wannan yanzu ba shi muke magana ba. In ka fara samun kuɗi, za ka yi amfani da wannan. Sai mu ce make app. Gashin na app maker yana making mana app, Android building for release APK. So bari mu jira, bari mu ba shi lokaci. Android cleaning, Zifi done. It done, guys, it done. Kun gani, webbing to app, gashin nan a Dan Ciroma Home Deco version 1. Ga URL ɗinmu nan. So bari yi kwafin sa. Wannan akwai ran da zan muku bidiyo a yadda ake ɗaura shi a Play Store da sauransu. Insha Allah zan muku bayani. So an ce wannan zaɓi category na shi abun. Allah sa mu samu home. Ok, ga food and drinks. Zan ce describe your app. This app was made by Dan Chiroma for getting home stuff online. Maybe baran bar shi haka, sai in danna OK. App list, kun gani, all app waye. Wannan ana tambayan ka ga details ina a free app. Kun ga yanzu free app na yi amfani da guda ɗaya, nuna mun na yi guda ɗaya. So installs, duk wanda ya installing wannan application din zan gani a nan. Total install this month, today da sauransu, duka zan gani. So wannan shine dashboard ɗinka. A nan za ka ga dukkanin abin da kake buƙata, kuma dukkanin abin da ya dace na wannan ware shi ma za ka same shi. Kun ga yanzu ga logon, inda hoto na saka ko wani abu, za ka ga logon ka a kai. So wannan shine gashi yanda. To baran je na yi pasting wannan link ɗin tunda abun nan mana. Bari mu gani. Kun gani, ga APK ka nan, wato application ɗinmu ya riga ya kammala. Kun ga yanzu bayanin da ne wannan fa na yi shirme ne kawai. Home Deco, da ka saka sunan application ɗin, Dan Ciroma Home Deco version 1. Akwai description da na yi. Yes, ga description nan da na yi. Kun gani, duk wanda ka tura masa zai ga description, wato about the Dan Ciroma Home Deco version 1. This app was made by Dan Ciroma for getting home stuff online. So nan ƙasa mutum zai download the Dan Ciroma Home Deco. Yes, gashi nan. Sai mutum ya yi downloading. In ya taba, zai yi downloading na mene? Na application din. So bari mu taba. Kun gani, download anyway. Bari yi downloading, is downloaded. So bari mu gani, bari yi installing ɗinsa ko zai yi. Kun gani, da Allah kuna gani, Dan Ciroma Home Deco. Do you want to install this app? Yes, install. Dan Ciroma Home Deco installing. So bari mu jira. Gashi, scan app, don install app. Kun gani, wannan app scan recommended Home Deco waye waye player hasn't seen in the apps before, protect your device data waye. Da ke sabo ne, so za ka iya scanning ko kuma a don install. Wannan da ke tutorial ne, so za ka iya yin neman wata waya sai ku yi scanning, saboda shine na farko da kai. So yana ni waya na akwai security a kai, gaskiya ba zai yi mu installing ɗin application ɗin ba. Yes, to gashi ma ya ma buɗe a nan. Shi ya buɗe, kun gani, a virus waye Xiaomi Dan Ciroma Home Deco waye mutu waye dawo ɗinsa. So bari mu ga, ina so mu ga cikin. Yes, kun ga yadda application ɗin bayan mutum ya buɗe. Yes, kun ga yadda application ɗin ya kasance. Shikenan, na mallaki application na Smart Stash nan duka. Na mance ban gwada muku yadda ake canza sunan ba. In ka je setting za ka gani. So kun gani, yanzu wannan shine. Nan ma wurin expiry, dashboard da sauransu. Kun ga yanzu wannan application din mun riga mun yi sa. Kun ga is install, wanda in misali zan yi searching, baranga Dan Ciroma Home Deco. Kun ga ya riga ya hau application ina, ya riga ya yi creating da suna Dan Ciroma Home Deco, wanda in na taba shi, Sorry, na taba shi, kun ga ya buɗe mana cikin application ɗinmu. Kuma ko me ka taɓa zai sai ka tattaɓa ko ina. Wannan dairy, kun gani ina caccanzawa, fruit, vegetables, meat, gains, waye, kun ga komai yana taɓuwa. Yanzu in na taɓa kan wannan, so shine wannan shine kaɗan daga cikin yadda ake creating application. In kana tambaya, ka yi shi a comment section. Masu bi na suke mun tambaya, in dai ka san ba student ina ka zama ba, ko kuma ba wani hidima za a yi na business ba, to gaskiya ko na karanta tambayar ka, in dai na ji tambaya ne, to ba zan baka amsa ba. Ina mu kowa fatan alkhairi, a yi hutun sallah lafiya.